To, haƙiƙanin gaskiya, mutanen garin Kwakwazo jiya sun tsinci kansu cikin ibtila'in 'yan ta'adda, wanda daren jiya Asabar a waye sahiyar yau Lahadi 'yan ta'adda suka shiga garin, suka ɗibi mutane mutum 12, namiji uku, mace tara, sannan suka halbi mutum biyu suka samu rauni, haka kuma mutum guda aka kashe shi har lahira.
Kamar an samu wani ɗauki daga jami'an tsaro a lokacin da aka kawo harin, sannan kuma wani yanayi al'ummar garin suke ciki a halin yanzu?
Hakikanin gaskiya, babu wani ɗauki da aka samu daga jami'an tsaro, kasancewa akwai wuraren da mota ba ta shiga, haka kuma akwai wurin da ko da mashin sai an wahala. Amma dai yana duk lokacin da aka samu ibtila'in 'yan bindiga, sai bayan abin ya auku sannan za ka ga jami'an tsaro sun isa wurin.
To yanzu wani yanayi ake ciki? Su maharan sun tuntuɓe ku domin neman kuɗin fansa akan waɗanda suka sace?
To, kawo yanzu dai babu wani saƙo ko kiran waya da suka yi akan me za a ba su na fansar waɗannan mutane. Sai dai mutanen da suke cikin garin da waɗanda suke kusa da su duka sun baro muhallansu, sun yi gudun hijira.